A gidan hada-hada kowa na hada-hada. A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada. Kowa hada-hada.
Ka yi haƙuri, ba nan za ka kalla, ai daga aiki za ta dawo. Da haka kawai kada ka damu. Ka san shi an ce so da yayyafi kogi kan cika. Da kaɗan kaɗan za ta dinga ƙaunar ka har ta so ka ku yi aure.
Za mu shiga kogi kenan.
Sosai. A kai dai kawai kai fatan a dace.
Gurgu gurgu. Ka fi mai kafa lalata gurgu. Gurgu gurgu. Ya jiki dai?
To jiki dai gashi sai a hankali.
To kana nufin kenan baka shan maganin?
Kin san na fita ne tun safe sai dare.
Ka jibge maganin a cikin ɗaki? Kenan. To ai ko wallahi akwai matsala. An jima mu haɗu da kai akwai wasu magani da ɗan kuɗi. A'a. To wallahi gurgu za mu haɗu da kai nan da an jima. Za ka ƙaro abin nan a nemo ka maganin da za su ƙaro ka zauna ka sha magani. Wannan ma shi ma ba lafiya ne.
A eh, shi ma dai.
Ai da ganinsa ba da lafiya. Ai da gani ina ganinsa na san kaga zazzaɓi, typhoid, malaria, zirga-zirga, irin ciwon nan wujiga-wujiga na cikin jiki duk yana damun yaran nan.
Kuma duk fa wannan abun ka gani ko na san ita ma tana jin me kake ji. To shi ma shi sa da ya ji haka ya ce gare ya zo ma a furta miki, saboda maganar gaskiya yana son ki da aure. Yana son da mace mai mutunci, mai hankali, mai aikin yi. Dan ya fita aikinsa ita ma ta fita nata.
Eh, ka gane ni Allah tun da muka zarewa muka shiga wannan gida. Gaba ɗaya dama mafarkin mu shine mu auri likita. Sai kuma zuciya mu ya haɗu da kai, wallahi muna son kai sai mu yi aure.
Ta zo daidai.
Ban gane ba. Na ji kana aure aure, eh, da waye ne da
Raya suna ne.
Ni ba da ni ba, ai ni gurgu ne dama na aure ki, ai ni da ke sai Allah tsananta rabu.
Wai da ni?
Yi mana.
Kai? Ni kake cewa wannan zai auren?
Da shi.
Ni?
Ya.
Na rantse da Allah ka kiyaye ni. Na rantse da Allah kai kuma ni za ka aura.
Kin gane wallahi Allah Allah ba mu ba ne Allah. Wallahi ita ne ta turo mu ta tayo mu ta kankaro mu ta sai mu zo mu fada miki muka ce ba za mu zo ba.
Kai!
Allah wallahi.
Haba, haba, haka muka
Kauce! In na ƙara ganin ka nan yana daddambare.
Haka za mu yi da kai. Haka za mu yi da kai.
Kai kuma tsohon banza, tsohon alakwankwan. Daman kai munafiki ne, shi yasa Allah ya gurguntar da kai ka koma haka. Tsabar munafunci irin ka, za ka je ka kawo min wannan ko Hausa baya ji dan ciki na.
Na san ai tun da kin ga an ce wai so tsuntsu ne ko inda ya ga dama nan yake sauka, kuma da yayyafi kogi kan cika da kaɗan kaɗan.
Wannan ƙaramin mari ne maka. Ni abin da ya kawo ni garin nan in ba wa marasa lafiya magani su sha su warke, in samu kuɗi in yi gida, nan ma akwai abin nan ɗina in je in adana. Amma kai saboda baka da mutunci tsohon banza ne kai. Ko ka kawo min wannan yaron, ina ma kai ne kace kana so na ga ka ɗan tsoho da kai, sai mu haɗu da ni da kai mai ragab. Duk da dai ba auren nake so ni da kai ba. A bani kuɗi in kai a warke.
Shi ma kin ga ga sadakin ga wani.
Sadakin wa? Na rantse zan ƙara maka.
Kin kuma ba na ma ji wannan.
Fita!
Na ji wannan.
In ka ƙara shiga sabgata.
To.
Wannan ciwon yana haɗo maka wasu cututtuka sun dawo.
Kanjamau na sa.
Ai wai na ga likita an ce da yayyafi kogi kan cika. Kin ga da kaɗan kaɗan soyayya sai da bi.
Ya fita. Shege, dama mota ta kaɗe shi. Ashe munafiki ne wannan tsohon alakwankwan ne, ban sani ba. Ta! Hadda kawo min wannan yaron ɗan ciki na. Shi gayi ba Hausa ba, ga yaro ƙarami ɗan ciki na. Kai tsofai tsofai da kai, ai kai ne ya kamata da ni. Mu haɗu mu ragwab da ni da kai. Amma za ka kawo min wannan, za ka ƙara zuwa. Sun ma fare na ne. Ya kamata in ɗau mataki a kansu. Wallahi sai na ɗauko musu maganin da zan zuba musu, barbaɗa musu. Wannan kafar ta ƙara gurgurcewa haka. Shi kuma wannan ɗan yarban zan ce ya zo, ya zo ya anshi magani. Sai na sa ya yi gudawar dole tunda 'yan iska ne.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan.
Ɗan ke daɗe, a kwana a tashi. A kwana a tashi. A kwana a tashi, sammako sai mummuna. Ɗan ke daɗe, an tashi lafiya? Dama wata 'yar shawara ce na zo in neme ki dan Allah ko za ki bani, saboda ina cikin damuwa a cikin gidan nan ne. Wallahi nake gaya miki, 'yata nake so da in je in ɗauko mu zo mu jere ni da ita. Shine zo in nemi shawarar ki.
Wannan kuma ruwanka.
Allah ya yi dare gari ya waye kadaran wa mari da wa'alim. Allahu Gumbar dutse gagara taunan yaro. Azurfa adon yan birni, zinariya mallakar mawadaci. An ta lafiya.
Lafiya lau.
A'a, ka ganta nan ya kwalkwalen cafa ke cinikin cocin da cilla cokalin jili cikin buce duk gayu da yan birni.
Dan neman gindin zama. Ka zo na mana neman taka min kafa kake yi.
Wai kai dan Allah me yasa kake mu haka ne? Ba wajen ka na zo ba. Ba kai nake son gani ba. An ƙara miki lafiya. Ya gari, ya aka ji da yan bani bani, yan bari bari. Eh, yan gani ba bari. Yan amin yau amin.
Gindin zama.
Dan ke daɗe.
Mun san wannan.
Wato
Mun san ko abin da mun san
To gidan hada guragu.
Yau kuma baƙuwa aka ita ma?
Ka za iya matsayinka da Allah, kai abin da ya kawo ka.
Ka iya bakin ka. Dan idan mai gidan ne ya ji kana irin wannan baruntun, wallahi yanzu nan zai ma checking out.
Alƙuran kwa.
To ai na ga biya ta yi, ni ma biya na yi ko?
Ta fi ka gata a cikin gidan nan.
Wani abun ko da kuɗin kai ka
Ta fi ka daurin gindi a gidan nan.
Ai wani abu
Dan baka iya bakin ka ba yanzu zaka jawo kanka.
Ita wannan din.
Wannan da kake kallon ta haka.
Kai abin da ya kawo ka.
Kai abin da ya kawo ka.
To kaga dai ni ya haƙuri, yau ne gaba ɗaya ma kasuwar ba riba, an go ɗaya ya rage ma yau ruwa.
Wani abun ko da kuɗin kayan ka bi layi.
To ka gani ga yanan shi yana.
Shi ne ce maka nake ji.
Shi da ma yan dalili
To amma dai ana ka dan a sa albarka ne ko?
Ki yaren leki kwatalle.
Ni ba
sakatare ki godar a girman ki ne.
Ruwana. Shikenan to.
To,
Baƙuwa ko na ce mai gida. Sai an jima.
Sai an jima.
Na ruwan barmana
Gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Neman gindin zama.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Wallahi ba za ka samu ba. Wallahi ba za ka samu ba.
Kadiran wa mariran wa alimin wa hayy.
Hada-hada har kai
Wai kai da Allah me yasa kake mai irin wannan abu?
Kaga billahi kaga ka kiyaye ni.
Ba ka Allah Wallahi wallahi Na hango abin da zan ba.
Ka kiyaye ni.
Wallahi ka bi na Har na hararo ma Har na hararo ma hango da zan ba.
Me za ka Me kai saka yi min?
Ka bi na hankali wallahi.
Hada-hada. A gidan hada-hada.
Alhaji ma yana ji da ni. Ba da zaka Wallahi Alhaji ma yana ji da ni.
Ba wani koka kana. Wallahi zan ba
To lafiya. Ina haƙuri. Wallahi ina haƙuri.
Dala malam ci gaba da sha sha sha. Dan neman gindin zama.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
To ka zo ka ji an zo an tara me?
Da mana ku ji dalilin da yasa na tara ku. A yau gorin namiji ne kenan.
Ke baki salama ne kawai ki su gantan gantan ki sigo mana.
Dan ki ba za a yi sallama ba. In ma sallama zan yi, wayannan jinsi mata yan uwana su ya kamata yin wa sallama, ba ku karatan banza ba, karatan wofi.
Banza ba karatan wofi.
To kai din me?
Ma ya gardi ne da mi ka bi mu.
Za mu su
Kai kana fama da shegen baki sai ka ce man jagara, ina magana kana magana mara kunya.
Ya kwamfuta wallahi. Wallahi Kwamfuta.
Kai ya rena. Wala kai ya rena. Mu ne mana.
Wallahi ta yanke ki Allah. Mun jagara.
Matan Hausa aka ce kala kala.
Ranka ya daɗe, abin da ya kawo ni wajen ka. ‘Yata nake so in je in ɗauko. Mai tausaya min, mai share min kuka na. Duk inda na yi nan ta ga yaya ta ce momi na. Kaga ai ni ma zan ji sanyi a cikin zuciyata. Ko ba haka ba ne, Hajiya?
Abba take cewa ba.
Gaskiya.
Abba lafiya.
Dama ashe kana da ya.
Ya kai.
Na ɗauka nono ake bata da na sai bulumboto dukkan dukkan.
Ko fida. A ba ta shan nono ko fida. Ai ‘yata in gaya miki ko gobe za a iya auren da ita a sata.
Dan Allah. Ciki dan.
Ina zuwa.
To tsaya in gaya maka. Idan ka kawo yan nan tana guri na. Aikin likitan nan ma ta koya.
Insha Allah.
Insha Allah tana guri na. Kaga yar doya da kwanka da ɗan sauran kaji wanda ya ɗan rage. Zan koya.
Insha Allah kun na ɗauko ta. Wajen ki zan zo in danƙa ta.
Amma in dai ruwanka ta yi ba za ta yi gaba ko Ana ganin mutum haka.
Allah ba zai yi kasuwa ba. Allah Allah kwante ne zai yi.
Ya sunanta ma?
Washe Sunanta ya daga Allah.
Ya daga Allah, ya daga Allah ta likita.
Ku kada kuke wani zancen banza zancen wofi, kowa ya ga alkaki ya san daga daɗi ya fito. Ko da aka yi yunwa ni ban ci fara ba. Bari in gaya muku, ku da kuke nan kuke maula a cikin gida ba sai an rage garin kwaki ma ake baku ku ci tukunna, za ku zo kuna gaya mutane magana banza. Bari in je in ɗauko ta.
To Allah ya kiyaye sai ka dawo. Danka.
Ta wai kwantai yan naka ai mun sani. Kwantai ta yi.
Wallahi ma baka samu waje ba da tallan yakka.
Tura. Naga an kawo mata hari na rasa.
Allah ya kiyaye wa.
Ba komai ina gidan ai.
Allah raka taki gona. Allah raka taki gona.
Ki kawo mana sai mana rashin kunya mu ban mu nan.
Ba shi ɗaki ba ya ishe ku.
Awa ba sallama.
Daga can ai can.
Allah ya kiyaye sai ka dawo.
Kan ka dawo a ce ka wuce din. Dan banza ya murguɗe murguɗe.
Allah raka taki gona.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Allah ya raka mala su kunya.
Abu kamar an ɗora mu ciya zani.
Yana da
Ta zama ai kwantai ta yi.
Ka ji fa wai akan ce matan Hausa kala kala. Wai bai rabiya ta ga ɗan Daudu.
Ki fada mana bayan nan musu ban mu suna kin bari.
Kai da Allah kai ba nan ba ne kai.
Kai da Allah na can.
Ana maganar mutane ka kuka ki da Allah. Da mata ci ubanta.
Ya ne na ga ba kai kace.
Innahu ala rajlihi laqadir yawma tabla sarair. Innahu ala rajlihi laqadir.
Me haka?
Yau din ma.
Me haka? Me haka? Mutumi na ne maja ce ai. Ranka ya daɗe.
Mai gida.
Ya aiki. Ya kwana biyu. Kwana biyu. Ya.
Ranka daɗe.
Kakan su duk. Alhamdulillah wallahi.
Kariyar tu kariyar.
Ai duk ba su san tare muke ba. Zauna mana nace.
Ni ko wallahi Allah.
Innahu ala rajlihi laqadir.
Eh, mai gida. Za mu je mu yi kasi mu dawo.
Ku Ku zauna tun da ya ce shi ya ce mu zauna.
Zauna mana.
Kun zai ba mu ba da.
Wallahi ce mun har tsohuwar guda ta kama.
Ya zai yi da mu.
Ba na gaya muku ba.
Eh, muna jin kasi.
Ne gidana ne.
Ku zauna.
Zauna mana. Ni daɗi na da ku kenan. Garau garau.
Kasi muna.
Ranka ya daɗe.
Kwana biyu.
Ashe na gida ne.
Alhamdulillah. Ba ji wannan ɗan gida ne. Ba ma ɗan gida ba ne, ɗan daka ne.
Ba na gaya musu ba.
To amma baya kwana a gida.
Ranka daɗe. Cansa.
Ai ba zai
Kai dan gida ne.
Kuna ta wani.
Kai dan gida ne.
Gida ne ni ma.
A da bari mu ji ina yake kwana. Ko shi ma sakayewa yake.
Wannan ɗan gida ne.
Eh.
Ko kun san kun kuka fara wani irin bacci na ku ƙarfe 9 da wani abu kun yi bacci. To shi kuma baya shigo gidan nan ma sai 12 da wani abu. Ya shigo mi harƙallan mu da shi. Ya fice.
Lokacin muna ibada.
Ya sunan gidan nan?
Gidan hada-hada.
Gidan hada-hada.
Ka ce shi ma shigo ne ai hada-hada da shi.
Shine.
Gida. Akwai wani labari.
Gaskiya yanzu ba wani labari saboda kaga gida ya cika ga abubuwa sun yawa. Eh, amma dai zan fito za mu yi magana da kai. Kar ka damu ranka daɗe.
A haba.
Easy.
Da gida nawa.
Cansa.
Kun iya
Ai shi kenan.
Yawa
An zama ɗaya.
Bai.
Eh, an zama ɗaya. Ka daina jin tsoro.
Okay.
Eh, duk wanda ya ce abun nan yan banza ne a wajen ku kira wani.
Ba da ma ranka daɗe.
Gidan gida ya
Kuma lalle gidan hada-hada.
Gidan harƙalla. Gidan hada-hada. Gidan mu.
Kisa, kisa.
Wai me kake cewa ne?
Wallahi dan sanda ba amana. Allah, duk yanda kuna nan kai laifi, Allah sai an kai ka makaranta ma an kulle. Wallahi. Bayan ni taka sansan.
Ni da kuke ji kuke gani a gidan nan ba wayanda ba mu harƙalla da su. Ni ga sunan gidan.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, wancan ma ita
Muna magana ka sai kuma kaka ka fito. Ke ka san menene? Ka san tun da kana shiga wannan gidan muna ganin ka idon mu yana haɗa ido da kai. Wallahi akwai wani abu a cikin zuciyarmu da muna so mu faɗa maka, amma muna ta yin fula.
To faɗa da wuri, sauri, jira na ake yi, faɗa ika faɗa. In ba za ka yi ba ne kuma in wuce.
Ah, wani magana, wani magana. Ba magana a yi sauri ba ne. Ba magana gaggawa ba ne. Magana raya suna ne, aure ne muna so mu yi da kai.
Da wa za ka yi aure? Da ni? Kai maimakon ka je ƙauyen ku ka yi aure, sai ka zo nan gidan ka ce, kai a nan gidan ka ga alaman aure? Da Allah malam, ina gargaɗin ka, kar ka sake.
Ka saya munu, mu ƙauyen mu akwai nisa ne. Kuma ka ga yanzu mu ga ka ga mu kuma mu yi mu je wani ƙauyen kuma mu yi aure. Allah, ka saya munu, ka.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, wancan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
To, masha Allahu, Allah ya kawo mai wannan rana da ake ta jiranta ta zo, gahi mun zo. An gaida sarkin kalangu, muna kuwa sallama irin ta addinin Islamu, assalamu alaikum. Yau ce ranar herallewa da kwatallewa da sakatara da bodara da gwangwajewa da bodarewa. A yi warkadami kuma za a warhela a yi lantarki. A shoshale a daskwale a dangale za a hantsi a wajen nan. Sarkin kalangu, ba ni kiɗa.
Yayi, an gaida sarkin kalangu. Baba. Kai da sakarai. Na maman yabo.
An gaida maman yabo.
Madalla, madalla.
Gajera, gajera, na gode. Gajera, gajera, na gode.
Doguwa ne welcome.
Doguwa.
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 Balbela fara ce. Balbela fara ce. Balbela fara ce.
Doguwa, doguwa.
Balbela fara ce.
Doguwa, doguwa. Doguwa, doguwa jama'a. Ga dakta. Ga dakta.
Hajiya.
Ko ba ka na ƙara mana lafiya, Allahu akbar.
Kuma ba. Ni ne shiga aiki. Ai, sai kuma
Maza kan ku tashi, maza kan ku tashi, maza kan ku tashi.
Ada. Mai jinsi jinsi iri daban-daban. Muna da likita, muna da 'yan sanda, muna da Yarbawa. Aha, sama. Aha, aha.
Gajera. Gajera.
Aha, sama. Kai, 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 kai.
Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gidan hada-hada, kowa na hada-hada.
Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada. A gida, a gida, a gidan hada-hada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada. Eh, hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, a gidan hada-hada. Hada-hada, hada-hada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga masu gargada. A gidan hada-hada, a nan ne za ka ga 'yan jila-jila. A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala. A gidan hada-hada mata maza ne sun bi gargada. A gidan hada-hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada, hada, a gidan hada-hada, a gidan hada-hada.
Wannan zama haka duk mun zo mun zauna haka mun jere sai ka ce masu zaman makoki.
Zai bari a bari mu fita mu nemi kuɗin mu an zaunar da mu sai ka rasa taron me za a yi. Mu nema kawai.
Yawwa! Ce kana nan.
Masu zaman makoki.
Yawwa. Salamu alaikum. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi tallahi na ji daɗin zuwa da na same ku ana har Allah Allah yake yanzu in samu in ga kuna nan. Sai Allah ya kuma gashi na same ku. Ta. Abin da ya kawo nan, ina bakin da aka kawo kwanan nan, ku ɗaga hannu. Ku ɗaga hannu. Haɗa ke mai buƙatar kayan ɗaga hannu sama mana.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada.
Bakuwa! Bakuwa, fito mana! Na'am. To, to. Ai ba na sa gilas ba tunda ba rashin mutunci ban ba.
Ya aka kake?
A zauna mana kuma ko ba wani abu ba ne ba, la ilaha illallah. A bakuwa bakuwa, dama wallahi ba wani abu ne yasa na zo na zaunar da ke ba anan na kira ki. Kin san me? So ne kiki ga min takaitaccen tarihin rayuwarki.
Tarihin rayuwata kuma?
Eh.
Bayan wanda na gama gaya maka a baya, ni yar jarida ce. Aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Ni kin ji irin kalmar da bana so ta tafiyan nan, wallahi bana son me wata tafiya. Ga guri kin zo kin samu sauƙi, ina zaki kuma?
A'a, ina gama aiki na zan tafi.
A'a, dan Allah dan Annabi karki haka. Ni ba wani abu ba ne yasa na kira ki. Kin ga gidan nan yanzu ba kowa, da sun tafi yawon ya kamata ki zauna mai ta hira da ke daga nan har magariba.
Mu yi hira kuma?
Eh.
Ina da aiki gaskiya.
Wallahi ba dan ba da ban ba da sai in ce wallahi san ki nake yi.
Su kuma. So na.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da muke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan.
Wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
A gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.